لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. In wa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a shiri na 12 daga cikin jerin rayuwar sahabbai, wanda a shirin da ya gabata mun soma magana dangane da rayuwar iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ko magana ce babba, magana ce mai muhimmanci ya kamata mai da hankali gare ta, kasancewar su su ne iyayenmu, yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matayen Annabi iyaye ne gare su, su mu ne. Ashe ko idan iyayenmu ne, yana da kyau mu san rayuwarsu, mu san su waɗanne iri ne, mu san wace irin gudunmawa da taimako suka bawa addinin Musulunci, waɗanne irin darajoji ne Allah ya ba su, me ya kamata mu kwaikwaya daga cikin rayuwarsu. A shekaran jiya mun yi maganan darajojinsu, matsayin da Allah ya ba su, ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana a kansu, irin yadda ya wajaba mu ƙaunace su, mu mutunta su, da kuma abin da Allah ya fifita su da shi akan sauran bayi. A yau zan mai da hankali ga magana dangane da su guda-guda, sannan da zuri'an da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Annabi ta ɓangaren wasu daga cikinsu. Da yawa mukan ji ana jefa tambaya dangane da ko dai yawan matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yasa aka fifita shi akan sauran jama'a dangane da yawan wayannan mata. Wanda ya kalli rayuwar wayannan bayan Allah zai san cewa ba zai babu wani abin suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewar ya auri mataye da yawa, musamman muka lura cewa shi an haramta mashi ma ya ƙara wasu bayan su, kuma an haramta shi mashi ya saki kowace daga cikinsu. To matarsa ta farko da ta biyu da ta huɗu da ta biyar har ta 11 babu wacce ab budurwa. Matarsa ta uku ita kaɗai ce budurwa. A haƙiƙa ne ma wasu daga cikinsu ba ma miji ɗaya suka aura ba, maza biyu suka aura. Akwai mai 'ya'ya biyar, akwai mai 'ya'ya huɗu. Wato a taƙaice iyayen marayu ne ma a taƙaice ya kawo gidansa domin ya kula da su, ya taimake su, kuma su karanci addini, su karantar da mutane. Za mu ba da sunayen wayannan mata jere da juna don wanda yake buƙatar ya san su yadda Annabi ya aure su. Mu somo daga uwar gida zuwa ta ƙarshe bisa ga tsarin Bahaushe, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu tsarin uwar gida. Duka mataye mataye ne, sai dai kowace ta san matsayinta, kuma ta san wadda ta riga ta, ko wadda ta girme ta, ko wadda ta fita ilimi, ko wadda ta fita daraja. Sai dai matsala ta kishi ita ba za a taɓa kawar da ita ba. Amma in mun ce wacce ce uwar gidan Manzo Allah, ita ce Khadija. Amma kuma ita ba mata kishiya ba. Bayan Manzo Allah sai Sauda bintu Zam'a, ita kuma bayan ta ne aka aure Aisha bintu Abubakar, da gare ta ne aka haifi aka aure Hafsa bintu Umar, sannan sai Zainab bintu Khuzaima wadda Allah bai mata tsawon rai ba, sannan sai Hindu bintu Abi Umayya wadda ake fi sani da suna Ummu Salama, sannan sai Zainab bintu Jahash wadda Allah ya daura mata aure a sama, sannan sai Juwairiya bintu Harith, sannan sai Ummu Habiba kanwar Sayyidina Muawiya ɗiyan Abu Sufyan, sannan sai Safiya bintu Huyay ɗiyar sarki Yahudawa, sannan sai Maimuna bintul Harith. Ita dai Khadija ita ce kamar yadda muka faɗa wato babbar matan Manzon Allah. Ko da ya aure ta bazawara ce ta Abu Hala at-Tamimi. Bayan ya sake ta, Atiq al-Makhzumi shi ma ya aure ta, kuma tana da 'ya'ya.
Kafin Annabi aure ta. Sannan ko ce ta haifi 'ya'ya kamar shi Hala ɗanta ne. Ta haifi duk 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in banda Ibrahim. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Aisha ke ce masa Allah ya baka wadda ta fita, sai ce a'a, bai bani wadda ta fita ba, domin ya bani 'ya'ya da gare ta, bai bani 'ya'ya da gare ku ba. Kuma auren ma ita ta biɗe shi, ita ta buƙaci manzo Allah da ayi auren saboda alkhairin da ta gani a ciki, shi kuma manzo Allah ya karɓa kiranta. Kusan da yawan malamai na ganin cewa ta girmi manzo Allah ga shekaru, sai dai shekara nawa? Wasu na cewa tana da 40, yana da 25. Wasu na ce a'a, shekaru 3 ta bashi, 28 gare ta. Kuma wannan magana ta fi ƙarfi, ta fi dacewa da yanayin siyaƙin 'ya'yan da ta haifa bayan ta aure manzo Allah. Domin ku a ce mace ta aure da shekara 40, sannan ta zo ta haifi Alƙasim, ta haifi At-Tayyib At-Tahir, ta haifi Zainab, ta haifi Ruqayya, ta haifi Ummu Kulthum, ta haifi Fatima. A ce bayan shekara 40 ta haifi 'ya'ya shidda, abin yana da wahala fa, yana da wahala. Saboda haka tarihi dai ya ce haka, ya ce haka, amma abin da fi inganci shine shekarunta 28, ta girmi manzo Allah da shekara 3 sannan suka yi aure. Kaga 'yan shekara 28 ba abin mamaki ba ne don ta haifi 'ya'ya guda shida. Kuma abin da ya sa Annabi ya karɓi wato tayinta na aure, saboda matsayin da ita ma take da shi. Mace ce mai daraja, mace ce mai kamun kai, mace ce mai kwarjini, mace ce karimiya, wacce kowa ke da buƙata ya zo wurinta zai samu. Ita ma irin waɗannan ɗabi'un nata suka sa ta ga ta yi daidai da Annabi har ta biɗe shi aure, saboda tana ganin rayuwarsa ta yi daidai da tata. Kuma wannan shi yasa ta taimaki addini lokacin da wahayi ya fara zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai san menene wahayi a lokacin ba, kamar yadda Allah ya ce ma kunta tadri mal kitab wal iman. Manzon Allah bai gane cewa Jibrilu ne zai same shi ba. Amma lokacin da ya dawo gida, wannan mace mai hankali mai natsuwa sai ta kwantar masa da hankali, ta ce irin ka Allah bai tozarta ka ba, zai yi aljani ya shafe ka ba. Don haka sai ta ɗauke su ka je wurin wani malami, Waraka ibn Naufal, wanda ya masa bayanin cewa lalle wannan namus mala'ikan da ke zo ma Annabi Musa ne shine ya zo maka. Ta taimaki addini a wannan lokaci ta hanyar kwantar ma manzo Allah da hankali. Ta taimaki addini ta hanyar amfani da dukiyarta domin ta attajira ce, 'yar kasuwa ce. Ta taimaki addini ta hanyar janyo mata a cikin addini da nusar da wato mazajensu, lurar da mazajensu domin su musulunta. Amma kuma Allah bai mata tsawon rai a cikin musuluncin ba. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya samu shekaru 6 da annabta, sai ta kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Don haka a tsawon shekarun da suka yi na aure, shekaru kimanin 21, Annabi bai auri kowace mace ba. Ya shekara 15 da ita kafin annabta. A lokacin annabta tana da 43, shi kuma yana da 40. Sannan bayan shekara 6 tana da 49 Allah ya karɓi ranta, shi kuma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 46. Kuma ta bar mashi 'ya'ya shidda kamar yadda muka jera su, mata guda huɗu da mazaje guda biyu. Ta haifi Alƙasim, ta haifi At-Tayyib At-Tahir, sannan ta haifi Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima. Can gaba za mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ɗa Ibrahim wanda ba ita ta haife shi ba, amma duk 'ya'yan nan nasa shida gabaki ɗaya Nana Khadija ita ce mahaifiyarsu. Bayan rasuwarta ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda bintu Zam'a, wadda ita kuma bazawarar Sakran ce, Sakran ibn Amr. Ko da Annabi ya aure ta tana da 'ya'ya biyar. Don haka da matar manzon Allah ta fari da ta biyu duka zawarawa ne. Wannan ta biyu ya aure ta yana da 'ya'ya shida, ita ko tana da biyar. Kaga gida ya haɗu da 'ya'ya 11 kenan. Tana cikin mataye mummunai waɗanda suka yi hijira. Ta yi hijira daga Makka ta zo Madina, ba ta da gata ga baki ɗaya. Haƙiƙani ma babu abin da zai hana iyalanta su zo su ɗauke ta su koma da ita Makka su azabta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ya sa ta gidansa. A lokacin kuma ai daidai matarsa Allah ya yi mata cikawa.
To bayan ɗan lokaci ne sai ya aure na Aisha bintu Abubakar, wadda ya aure ta ne domin dalilai guda biyu muhimmai. Dalili na farko, ya ƙarfafa alaƙar zumunci da ke tsakaninsa da Sayyidina Abubakar, wanda abokinsa ne tun ƙuruciya. Dalili na biyu kuma, a bayyana cewa musulunci bai yarda da tunanin da wasu ke na cewa mutum bai auren ɗaya abokinsa ba. A zamanin jahiliya ana ganin abin kunya ne, ai ɗiyar abokinka ɗiyarka ce. Sai shari'a ta ce a'a, idan ta dace da kai ka aure ta babu matsala. To Nana Aisha da Nana Khadija mataye ne biyu da cikin wannan al'umma babu irinsu. Amma a farkon musulunci gudunmuwar Khadija ta fi yawa, ta fi amfani. A ƙarshen musulunci wato gudunmuwar Nana Aisha ta fi amfani. Saboda Nana Khadija ta taimaki annabi farkon musulunci, Nana Aisha kuma ta zauna da shi, ta ɗauko ilimi, ta karantar da al'umma. Abin da muka faɗa, kashi 1 cikin 4 na hukunce-hukuncen shari'a daga wurin Nana Aisha aka karance su. Bayan ta ne sai manzo Allah ya aure Nana Hafsa diyar Umar. Da haka za mu lura manya-manyan waziran shi duniya da lahira Abubakar ne da Umar. Shi yasa ko a makwanci a barzahu Allah ya aje su gefe da gefe da shi. In ka zo wurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaya kai masa sallama, ta guda in ka ƙara gefen dama to kabarin sayyidina Abubakar ne, ta guda in ka ƙara kuma again shi kuma kabarin Sayyidina Umar ne. Haka suke da shi a duniya, haka suke da shi a barzahu, haka za su kasance da shi gobe kiyama. Shi yasa sai ya haɗa surukuta tsakaninsa da su. Nana Hafsa diyar Umar ba budurwa bace ko da manzo Allah ya aure ta, bazawara ce, ta aure wani Khunais ibn Hudhafa. To bayan shi ne, bayan rasuwar shi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Matar manzo Allah ta biyar ita ce Zainab bintu Khuzaima, wadda ita ma bazawara ce, aurenta biyu. Da farko Abida ibn al-Haris ya aure ta, bayan da ya rasu sai Tufail ibn al-Haris dan uwansa ya aure ta sai ya sake ta. Kuma a wata ruwaya ya yi shahada, ya mutu ya barta. Kai ina jin abin da ya faru ma, Tufail ɗin ya fara aurenta ya sake ta, sannan Abida ya aure ta, wato ya yi shahada a yaƙin Badar. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta. An sifita da daga cikin mata masu tsananin haƙuri, sannan duk abin da take da shi ta sadaukar da shi a zamaninta saboda addini. Sai manzo Allah ya aure ta, kuma sai Allah ya mata cikawa kafin ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mace ta shida da manzo Allah ya aura ita ce Ummu Salama. Ummu Salama kinaya ce, wato uwar Salama. Salama ɗin nan kuma namiji ne ba mace ba ce, domin mu Hausa ba mu cika bambance Salama da Salma ba. Salma sunan mace ne, amma Salama namiji ne. To kusan ba mu yin wannan suna a ƙasar Hausa ba, da wuya ka ji namiji Salama, sai dai Salma mace kenan. To Ummu Salama sunanta Hind bintu Abi Umayya, wadda ita ma bazawara ce ta Abdullahi ibn Abdul Asad. Tana da 'ya'ya huɗu kafin manzo Allah ya aure ta, kuma duk marayu ne. Mijinta ya yi shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa 'ya'yan nan gaba ɗaya ya riƙa, sannan kuma ya aure matar ita ma. To mu lura da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da tausayawa ga al'ummarsa. Mace ta bakwai ita ce wato Zainab bintu Jahash, wadda muka faɗa can baya cewa bazawara ce ta Zaid ibn Harisa, wadda Allah ta'ala ya ɗaura aurenta da kansa. Shi sa ita ba a bata sadaki ba, ba a tara mata jama'a ba, ba a raba mata goro ba, ba a shaidar da kowa ba, aya ta sauka ta ɗaura mata aure. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qada minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Allah ya ce masa matarka ce, za mu auren maka da ita. Manzo Allah sai ya ji nauyin wannan magana ya ɓoye. Sai Allah ya saukar da Alƙur'ani yana bayanin ɗaurin auren. Kuma a dalilin ta ne aka san hukuncin wato tabanni, Allah ya soke shi. Baka da damar ka ɗauki ɗan wani kamar yadda shi naka, ta yadda zai zama duk abin da ya haramta ga ɗanka na cikin ka ya haramta gare ka.
Mace ta takwas gidan manzo Allah ita ce Juwairiya bintul Haris. Ita kuma ta taɓa auren wani dattijo ana ce shi Musafi ibn Safwan. Ɗiya ce ta sarkin Banul Mustaliq, ƙabila ce babba wadda bayan da aka yaƙe su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu farmaki cikin dare. An yi musu gargaɗi ba su karɓa ba, aka yi musu farmaki cikin dare, aka yi kace-kace da su. To da aka kamo bayi su 100 da wani abu, sai aka ce to ga ɗiyar sarkinsu, da haka bata dace da talaka ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗiyauta ta, ya aure ta, ya mai da ɗiyaucinta a matsayin sadakinta. To ganin haka sai sahabbai gaba ɗaya da bayan da suka ɗauko su suka ce to bai kamata wa'anda suke surukuta da manzo Allah mu riƙe wato matansu a matsayin bayi ba. Don haka duk sai aka sake su kyauta. Wannan kabila gabaki ɗaya su kuma sai suka yi manzo Allah tukuici da zuwa gaba ɗaya suka musulunta. Wannan sai ya kasance daga cikin albarkar Juwairiya bintul Haris. To mace ta tara wadda annabi ya aura ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, wadda ta aure wani bawan Allah musulmi ana ce da shi Ubaidullah ibn Jahash. Da yawan littattafan tarihi na rubuta cewa Ubaidullah ibn Jahash bayan da ya yi hijira zuwa Habasha a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ridda yayi ya koma Kirista. To amma bincike na kwakwaf ya tabbatar da wannan bawan Allah ba ridda ba, ajalinsa ne ya cika da shi a Habasha. Sai manzo Allah ya aika mana Jashi sarkin Habasha ce ya ɗaura masa aure da wannan matar, saboda diyar sarkin Makka ce, bata dace da kowane talaka ba, ta dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Ubaidullah ibn Jahash babban mutum ne daga cikin Qurayshawa. To amma Allah ta'ala ya kaddari auren manzo Allah da ita bayan cikawarsa. Sai kasance kenan manzo Allah na da surkuta har da gidan sarautar jahiliya ta Makka, shine gidan Abu Sufyan, wanda daga baya Allah ta'ala ya tattaro su gabaki ɗaya ya shigo da su cikin musulunci. Mace ta 10 ita ce Safiya bintu Huyai. Ita kuma namiji biyu ta aura. Ta auri Sallam ibn Mishkam, ta kuma wani aure wani ana ce da shi Kinana ibn Rabi. Duk bayan sun rabu da ita, ko kuma tana aure da shi Kinana, sai aka kamo ta a matsayin fursuna a yaƙin Khaibar, domin ita diyar sarkin Yahudu ce na garin Khaibar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiyauta ta kuma ya aure ta. Ana ma kiranta Safiya ne saboda zaɓo ta aka yi daga cikin wata ainihin fursunoni. Sai Maimuna bintul Harith, wadda ita kuma muna ita ce ‘yar autan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta 11 kuma ita ce ta tara a cikin wanda suka taru lokaci guda. Ta auri Ruhum ibn Abdul Uzza, ya rasu, sai ta auri Mas'ud ibn Amr as-Saqafi. An ce babban dalilin da yasa annabi ya aure ta saboda kabilan su Banu Makhzum na daga cikin manya-manyan kabilu waɗanda ba su da shiri da Ƙuraishawa a wasu lokuta. Sai manzo Allah ya so ya ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙabilarsa da waccan ƙabila, domin Banu Hashim sun shiga musulunci, su ma waɗancan a jawo su zuwa ga musulunci. Kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya tabbatar da wannan alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nufata. To in muka lura, duk gaba ɗayan matan manzon Allah 10 zawarawa ne, kuda kaɗai ce budurwa. Sannan in muka lura, duk gaba ɗaya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun rasu ne bayansa in ban da biyu, Nana Khadija da Nana Zainab bintu Khuzaima, su ka manzon Allah da kansa ya turbuɗe su. Sannan dukkan matan manzon Allah gabaki ɗaya a baƙiya aka turbuɗe su in ban da Nana Khadija da Nana Maimuna. Tara duk suna nan cikin baƙi'a wadda muke ziyarta idan mun ziyarci masallaci da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gabas ga masallaci akwai makabartar baƙi'a wadda an kewaye duk matan manzo Allah tara suna ciki. Amma ita kan Nana Khadija ta rasu ne a Makka, saboda haka an turbuɗe ta a inda ake kira Alhijjun, a wajejen kamar mu ce wajejen Shari'ul Mansur kenan, Hijjun. Akwai wata unguwa da ake kira Hijjun yanzu haka a cikin Makka, to a nan aka Turbuɗe ta. Sannan Nana Maimuna, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa ta a kusa da garin Makka, a daidai inda ya wato ainihin yayi baiko da ita, bayan da aka ɗaura mata aure a wani wuri da ake kira Sarif. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiko da ita. To a wannan wurin kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Yana kusa da Tan'im, masallacin na Aisha, wanda mutane ke zuwa suna ɗauko umra, wanda yake kusa da Makka. To sannan in muka dawo ta fuskar dangantaka, za mu tarar da 10 daga cikin matayen manzon Allah duk suna da dangantaka da shi ta kusa ko ta nesa ta wajen mahaifinsa. Ummu Habiba da Khadija da Ummu Salama da Aisha da Hafsa da Sauda da Zainab bintu Jahash da Juwairiya bintu Harith da Zainab bintu Khuzaima da Maimuna, duk su 10 nan gabaki ɗaya dangin manzon Allah ne. Wadda ba dangin manzon Allah ba kawai ita ce Safiya, diyar sarkin Yahudawa. Ita kuma tana da wata daraja cewa wato tana da kakanni biyu annabawa, da Annabi Musa da Annabi Harun. Sannan ta zo ta aure Annabi, saboda haka ita daraja uku gare ta. Nana wannan Zainab bintu Jahash ita kaɗai ce wadda wato ainihin ta haɗa dangi biyu da Annabi, dangin uwa da dangin uba. Domin banda dangantaka ta da Annabi ta ɓangaren uba, mahaifiyarta ita ce Umaima bintu Abdulmuttalib, goggon manzon Allah. Saboda ita bashiyar manzon Allah ce ma. Sannan gefen babanta kuma, idan muka je ga kakan manzon Allah Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas, za mu tarar da ita ma kakanta ne. Mataye uku na manzon Allah shi ya sa masu suna, domin dukkan su sunan su Barra, Barra, Barra. Barratu ana nufin wato kama a ce tsarkakakka. To duk sunan da ya ƙunshi irin wannan tsarkakewa ba a so su a musulunci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masu. Ita guda ya mai da ita Maimuna, guda ya mai da ita Juwairiya, guda ya mai da ita Zainab, ita ce Zainab bintu Jahash. Amma duk asalin sunayensu shine Barra. To sannan za mu lura daga cikin matayen manzon Allah, muna iya cewa uku daga cikinsu maza biyu biyu suka aura: Zainab bintu Khuzaima da Safiya da Maimuna da Khadija. Hudu ma mata manzon Allah huɗu, kowaccensu wato bazawara ce ta mazaje biyu, ta yi aure biyu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a yanzu a lokacin da ya rage mana, yana da kyau mu duba 'ya'yan da aka haifa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zuri'ar da ya samu daga waɗannan 'ya'yan. Da farko mun faɗi cewa duk 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mace guda ya same su, ita ce Khadija. Amma sauran matan manzon Allah da Sauda da Hind da Aisha da Zainab da Hafsa da Juwairiya da Safiya da Ummu Habiba da Maimuna duk ba su haifu ba. Amma yana da Mariya, wata mutumniyar ƙasar Masar ce, wadda a dalilin ta manzo Allah ya ce idan kun za ku ci gari ana kiransa Masar, akwai surkuta tsakaninku da su, ku mutunta su. Albarkacin wato ainihin na Mariya, ku yangar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce duk a mutunta mutanen ƙasar Masar. Wannan shi ke nuna maka irin daraja da girma da ɗaukakar da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da shi. To ita kuma ta haifi Ibrahim, wanda ya rasu yana ɗan ƙarami. To ‘ya'yan Nana Khadija, kamar yadda muka faɗa, sun haɗa da wato ainihin Alƙasim, shine babban ɗan manzo Allah, yana ƙarami ya rasu. Sannan ta haifi At-Tayyib. At-Tayyib laƙabinsa ne, At-Tahir ma laƙabinsa ne, sunansa sunan baban manzo Allah ne, Abdullah, shi ma yana ƙarami ya rasu. To sannan tana da ‘ya'ya huɗu mata, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum. Kowaccensu Sayyidina Usman ta aura. Kuma Ruqayya ta haifan masa Abdullahi, ta haifan masa Zaid. Sannan Zainab ta auri Abul As ibn Rabi, ta haifi ɗa ana ce da shi Aliyu, wanda a lokacin da aka zo buɗe garin Makka manzo Allah ya goya shi wato bayansa bisa doki. Sannan ta haifi Umama, Wadda Sayyidina Ali ya aure ta bayan mutuwar Nana Fatima. To sai ita kuma Nana Fatima ita ta haifi mafi yawan zuri'an manzo Allah da ta yaɗu. Ita ta haifi Alhassan, wanda yana da ɗa Abdullahi, yana da Alqasim, yana da Alhassan, yana da Zaid, yana da Amr, yana da Ubaidullah, yana da Abdurrahman, yana da Ahmad, yana da Ismail, yana da Hussein, yana da Aqil, yana da Ummu Hassan, yana da Aqil. ‘'Ya'yansa 13 shi Alhassan. Sai Alhusaini, shi kuma yana da Ali babba da Ali ƙarami wanda ake ce Zainul Abidin, da Ali matsakaici kai. Sannan yana da Muhammad, yana da Abdullahi, yana da Ja'far, yana da Zainab, yana da Sakina ko Sukaina, yana da Fatima. Sannan a banda Hassan da Hussein, Nana Fatima ta haifi Zainab, ta haifi Ummu Kulsum, ta haifi Muhsin. To a nan za mu dakata a darasinmu na wannan mako. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladar da ke cikinsa. Idan mun kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ka yi mana afuwa, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka sanya ƙaunar bayanka mutanen kirki a cikin zukatanmu, ka sa mu zamo bayanka mummunai salihai, ka sa mu gama lafiya mu cika da imani, ka kare mu daga fitinu da musibbu ko waɗanne iri a wannan ƙasa, wannan birnin na Sokoto. Allah ka ƙara masa aminci da kwanciyar hankali. Matasanmu Allah ka shiryar da su, ka dawo da su zuwa ga karatun addini. Yaranmu Allah ka shirya mana su, ka ba mu ikon tarbiyyantar da su yadda ya kamata, ka albarkance mu duniya da lahira, ka sa mu gama lafiya mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين.